Da Shagon Audun Tunga, wallahi ba wanda ya tashi har yanzu. Ga damban nan dai, wallahi Shagon Audun Tunga shi yake da naɗe da ƙaton naɗi a hannunsa. Guduma Ɗan Jamilu kuwa shine ƙato mai jiki. Ga shi nan tsakanin Shagon Audun Tunga da Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga wallahi ya so ya kai, amma ya fasa. Wallahi ya so ya kai, amma ya fasa. Ga shi nan suna shawara, ba mu san abin da suke tattaunawa ba. Guduma Ɗan Jamilu ya ce a biya su, sai Shagon Audun Tunga ya ce a'a, wallahi Guduma kayi mun ƙato, mu tsaya mu kure ta a filin nan. Gashi nan sun take ta a fili. Gashi nan, gashi nan Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Gashi nan, wallahi Shagon Audun Tunga ya auna, ya auna, ya auna, ya ga ba sake. Shagon, gashi nan. Gashi nan, gashi nan, Shagon Audun Tunga, Shagon Audun Tunga, gashi nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya zuba da Shagon Audun Tunga, wallahi ya zuba da Shagon Audun Tunga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga, wallahi ya sumar da shi. Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi a wajen fili Shagon Audun Tunga ya runtuma da gudu. Wallahi Shagon Audun Tunga ya runtuma da gudu, amma Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da shi. Kayan kallo nan suna yi, har biya ke yi saboda wannan dambe. Wallahi Shagon Audun Tunga a waje ya fita, ya runtuma a ƙasa, ya faɗi a hannun Shagon Audun Tunga. Wallahi gaban Guduma Ɗan Jamilu shine ya sumar da Shagon Audun Tunga duka ɗaya, ta da ya fita da gudu, sannan ya fita waje ya sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guduma Ɗan Jamilu, Guduma Ɗan Jamilu, Shagon Audun Tunga ya faɗi a hannunsa. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi duka da ya mar ya sumar da shi. Wallahi sai da fita waje ya tuntsire, ya ce wallahi tallahi ba zan yi raka wannan gudumar taka ba. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga a waje ma. Guduma Ɗan Jamilu, wato Shagon Audun Tunga, sai da ya fita waje ya tuntsire ya faɗi. Ga al'umma na 'yan kallo suna ta celebrating, wato suna ta
Wani sabon wasa da za a take yanzu tsakanin Audun Tunga da shi da Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren arewa, Audun Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa. Yanzu za ku fara kallon wasa. Ga wasan nan an take an fara. A dai wasan nan kuna kallo. Gashi nan an take wasa. A wasan nan muna jiran mu ga abin da wasa zai kawo. Gashi nan ana wasa, wasa ya kai wasa. Gashi nan suna wasa. Ga Audun Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa da baƙin wando, ga Shagon Bahagon 'Yan Sanda da wandon jeans da ruwan sojoji daga ɓangaren arewa. Ga wasan nan kuna gani, gashi nan har yanzu ba wanda ya kai ga wani. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kora Audun Tunga waje da gudu. Kun dai ga, ga dai wasan nan kuna gani an dawo tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Audun Tunga. Ga wasan nan, ga wasan nan kuna gani an dawo an ci gaba da wasa. Ga wasan nan ana yi.
Shi ma shagon Bahagon 'Yan Sanda ana masa liƙin kuɗi. Guduma, wannan shi ne guduma na Jamilu kuke gani. Ga shi ga shagon Tunga, shagon Tunga shi da guduman na Jamilu. Ga su nan kuna gani wasa, wasa nan kuna gani ta ko'ina. Wasa nan kuna gani. Shagon Auren Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan shi ne shagon Auren Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma yadda ɗan Nufawa guduma na Jamilu. To, ga dai shagon Auren Tunga ya shigo cikin fili, yanzu saura guduman na Jamilu shi muke jira mu ga shigowansa. Ga guduma nan, guduma daga ɓangaren arewa, shagon Auren Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa. Yanzu za mu ga wasa, yanzu za a fara wasa, insha Allah za a take wasa domin a fidda gwani. Gashi nan ana naɗe ma guduma hannu domin fara yin wasa. Ta nan ɓangaren kuma ga kurshi nan kuna ganin Inda, wannan shi ake kira da Inda ɗan Nufawa, wato za su yi wasa da shi da ɗan Yalan Skido. Ga Inda nan, wannan shi ne Inda daga ɓangaren arewa, kuma ɗan Yalan Skido wanda za su yi wasa da shi da shagon Auren Tunga. Ga ɗan Yalan Skido, ga kuma kuna gani ga ɗan Yalan Skido, ga ɗan Yalan Skido. Wato daga ɓangaren arewa shine wanda za su yi wasa yanzu insha Allah a nan gidan Fiyalu da ke cikin garin Kaduna. Yanzu nan za ku gani gashi nan Bahago ne daga ɓangaren arewa. Gashi nan dai kuna gani yanzu za a yi wasa tsakanin shagon Audun Tunga da shi da wannan da muka nuna muku yanzu insha Allah a gidan Fiyalu da ke cikin garin Kaduna a stadium. Yanzu insha Allah za ku ga wasa. To, ga dambe nan tsakanin shagon Audun Tunga da shi da shagon Bahagon 'Yan Sanda. Wannan wasa gashi nan za ku gani a nan gidan Fiyalu. Gashi nan shagon Audun Tunga daga ɓangaren, shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma shagon Bahagon 'Yan Sanda gashi nan daga ɓangaren arewa. To, ga wasan nan tsakanin shagon Audun Tunga da shi da shagon Bahagon 'Yan Sanda. Yanzu a fara. Ga wasan nan, gashi nan an fara, gashi nan an taka wasa. Ga wasan nan, muna jira mu gani wane ne zai kawo point. Ga wasa nan, gashi nan, ga wasan nan, ga wasan nan, gashi nan kuna gani, gashi nan shagon Audun Tunga ya yi tsaye, shagon Bahagon 'Yan Sanda na ta kirɓarsa su, amma gashi nan kusan wasa dambe akuya ce, amma gashi nan, gashi nan, ga dai shi nan, gashi nan, gashi nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, shagon Audun Tunga, ga damben nan tsakanin shagon Audun Tunga da shi da shagon Bahagon 'Yan Sanda. Gashi nan ana wasa tsakanin shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da shagon Audun Tunga. Ga wasan nan, ga su nan su biyu cikin lalura. Ubangiji Allah ya kawo faɗuwa ko da ta 'yan bori ne, amma kar Allah ya kawo karaya ko abin nan. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, sun kama kokuwa. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga shi nan kuna kallo. Ga wasan nan dai kuna gani, ga shi nan kuna ganin wasa, wasa ya ɗau zafi. Ga wasan nan kuna gani, wasa ya ɗau zafi. To, yanzu an ce a raba su domin su sha ruwa.
Gashi nan sun dawo wasa tsakanin Shagon Auren Tunga da shi da Shagon Bagon 'Yan Sanda. Sun dawo domin ci gaba da wasa. Gashi nan, ga wasan nan dai, ga wasan nan dai, ga wasan nan dai, ga wasan nan dai kuna gani, ga wasan nan dai, ga wasan nan kuna gani tsakanin Shagon Auren Tunga da shi da Shagon Bagon 'Yan Sanda. Ga wasan nan kuna gani, gashi nan kuna gani, ga wasa nan har yanzu ana gwabzawa tsakanin shagon Bagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Auren Tunga. Ga wasan nan, gashi nan. To, muna jira mu gani, gashi nan muna jira mu gani, sakamako muke jira. Allah ka ba mu sakamako mai kyau, sakamako muke jira. Allah ka ba mu sakamako mai kyau. Ga dai su nan su bi cikin lalura. Gashi nan ana wasa, wasa kai wasa. To, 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 ga dai abin nan, ga aikin nan, ga dai aikin nan, ga aikin nan, ga aikin nan. Har yanzu babu wanda ya kai ma wani duka da hannunsu. Da shi da ɗalin ba ta saka, wato a gidan Fiyalu. Gashi nan suna so su ci gaba su wasa. Bagon 'Yan Sanda na jira shi, shi ma gashi nan ɗalin ba ta saka. Kowa na da haushin kowa domin akwai kisa a kan shi. Gashi nan suna gaisawa, gashi nan su biyu tsakanin su, Bagon 'Yan Sanda da shi da ɗalin ba ta saka. Ga ci gaban wasa nan tsakanin Bagon Manca da shi da, ga ci gaban wasa nan tsakanin Bagon Manca. Ga shi nan, ga ci gaba nan wasa nan. To, ga shi nan ya fita waje, Bagon Manca ya dawo. Ga Bagon Manca, ga shi nan su biyu cikin lalura. Ga shi nan, ga shi nan, ga wasan nan, ga wasan nan, Cibedu da Cibedu da Bagon Manca. Bagon Manca na dawo hannun Cibedu domin su zo su ci gaba da wasa. Ga Cibedu na ya dawo cikin fili, ga Bagon Manca nan za su ci gaba da wasa tsakaninsa da shi da Cibedu. Ga Cibedu nan, ga Bagon Manca nan, ga Cibedu nan, ga Bagon Manca. Ga wasa nan tsakanin Cibedu da Bagon Manca. Ga shi nan Bagon Manca ya kusa buge Cibedu, amma bai buge shi ba. Duk da ya bayan fili ne, Bagon Manca ya ce ya dawo su ci gaba da wasa. Ga Cibedu nan ana watsa mai ruwa domin ya samu salama a ci gaba da wasa. Ga Bagon Manca nan na jiransa. Ga Bagon Manca na zo domin ya dawo su ci gaba da wasa. Bagon Manca nan yana jin daɗi. Bagon Manca ya dawo baki wajen bakin mai ganga. Ga Yalo nan yana so zai kama Bagon Manca domin yin wasa, amma bai kama sa ba. Ga Bagon Manca nan, kowa na neman kowa, dama akwai kisa tsakanin su. Gashi nan Bagon Manca na tura Yalo domin in ya isa ya ɗaura zararsa so, amma Yalo bai biye masa ba. Ga Bagon Manca nan ya ƙara dawowa gare shi. Ga Bagon Manca nan za su koma fili shi da Cibedu domin ci gaba da wasa. An raba wasa tsakanin Cibedu da shi da Bagon Manca, an raba su. Yau Alhamis, ga dambe nan tsakanin Bagon 'Yan Sanda da shi da Ɗalin Bata Isakka, wadda za a yi a nan cikin gidan Fiyalu da ke garin Kaduna. Yanzu za a yi wannan wasa yau Alhamis, za a yi wannan wasa tsakanin Bagon 'Yan Sanda da shi da Ɗalin Bata Isakka. Ga su nan dai suna kawo gari wurin 'yan dambe masu wasa yanzu. Gashi nan za su yi wasa. Gashi nan kowanne yana gyara hannunsa domin suna shiryawa akan za su yi wasa. Ga Ɗalin Bata Isakka nan yana gyara hannunsa, sannan kuma ga Bagon Shagon 'Yan Sanda nan shi ma yana shiryawa domin za su yi wasa a yau Alhamis. Gashi nan ga wasa, yanzu za ku fara ganin wasa insha Allah. Gashi nan ana ɗaure ma Bagon 'Yan Sanda hannu domin za su fara wasa yanzu insha Allah. Gashi nan zai je cikin fili. Ga Ɗalin Bata Isakka nan Ba dai tukuna. To, gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya shigo cikin fili da shi da Alin Bata Isakka domin fara wasa. Gashi nan sun shigo cikin fili domin fara wasa, yanzu za su fara wasa. Gashi nan, to ga wasan nan za su fara. Rafali bai ba su dama ba yanzu. To gashi nan rafali ya hura musu domin su fara wasa tsakanin ɗan Alin Bata Isakka da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Gashi nan su biyu a wasan nan tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da ɗan Alin Bata Isakka. Bahagon 'Yan Sanda ya tashi ma ba ɗan Alin Bata Isakka sau ɗaya. Gashi nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Gashi nan, ga damban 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 nan. Tsakanin, to, rafali ya hura domin su je hutu. To ga damban nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan Alin Bata Isakka da shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda a yau Alhamis a nan gidan Fiyalu da ke garin Kaduna cikin stadium. Ga wasan nan, gashi nan, ga wasan nan. Ga damban nan dai kuna kallo, gashi nan kuna kallo, kowa na tamin ɗin kowa. Gashi nan, Bahagon 'Yan Sanda na ya tashi mai, ga Bahagon 'Yan Sanda na ya tashi mai. Gashi nan, Bahagon 'Yan Sanda. Gashi nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai, su biyu suna cikin lalura. Ga damban nan dai, dukansu babu wanda ya tashi ba kowa. Allah ya kawo mana faɗuwa ko ta 'yan bori ne. Ga damban nan, gashi nan, ga Bahagon 'Yan Sanda nan na tama shi, gashi nan shi ma yana target ɗin shi. Ga damban nan, ga wasan nan, ga wasan nan, kuna kallo, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan. Gashi nan, ɗan Alin Bata Isakka ya kasa tashi ko guda ɗaya, amma Bahagon 'Yan Sanda na ta tashi domin ya samu ya buge sa. Shi kuma Ali har yanzu ya kasa tashi domin ya buge Bahagon 'Yan Sanda. Abin ya ƙi yiwuwa mai. Gashi nan yana motsa jiki, dukan suna motsa jiki domin ci gaba da wasa. To, ga su nan dai, ga su nan dai, ga su nan dai. Wa zai fara tashi? Ba mu sani ba. Ga wasan nan. Ga shi nan Bahagon 'Yan Sanda ƙara kai mai hari. Ga wasan nan, ga shi nan kuna kallo. Bahagon 'Yan Sanda na ta kai mai hari, har yanzu ya kasa kai hari ko da guda ɗaya. Ga wasan nan kuna gani. Ga wasan nan. Ga wasan nan. Bahagon 'Yan Sanda shi da ɗan Alin Bata Isakka. Ɗan Alin Bata Isakka daga ɓangaren kudu. Bahagon Shagon 'Yan Sanda daga ɓangaren arewa. Ma'ana Jamus, suna kallon abin da Bahagon 'Yan Sanda ke yi. Kudawa sun kura ma Alin Bata Isakka ido domin su ga ya kawo musu fight mai kyau. Gashi nan rafali ya hura musu domin su je hutu, a dawo, kafin a dawo turmi na biyu, na uku. To ga Wannan an dawo tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da ɗan Alin Bata Isarka. Ga wasan nan an dawo an ci gaba. Gashi nan Bago zai buge ɗan Alin Bata Isarka. Gashi nan har ya kai mai mugun hari, duk da dai bai same shi ba, amma gashi nan ci gaba da wasa. Gashi nan an ci gaba da wasa. Ga wasa na ya ɗau zafi. Gashi nan sun ci gaba da wasa. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga dai shi nan kuna gani, kowanne masu gidan sun kura mai ido. Gashi nan kuna kallo. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan kuna gani. Gashi nan wasa ya ɗau zafi. Gida kun ji ana ta ihu domin wasa ya ɗau zafi. Ga wasan nan, wasa ya ɗau zafi, kowa na neman sa'a kowa. Ga wasan nan, kowa ya ɗau zafi, kowa na neman sa'a kowa. Bagon 'Yan Sanda na jiransa, shi ma ɗan Bata Isarka ga shi nan yana gyara hannunsa domin ga wasan nan. Gashi nan an raba wasa. Wasa dan bai bata kaya ba, amma gashi nan an raba. Mai gidan Bagon 'Yan Sanda yana mai manni, ya gama mai manni domin ya ji daɗin abin da ya yi. Gashi nan ga ma wani mai gidan nashi nan still yana mai manni domin sun ji daɗin abin da ya yi. Gashi nan masu gidan shi suna mai manni domin sun ji daɗin abin da ya yi. Gashi nan Bagon 'Yan Sanda suna mai manni domin sun ji daɗin abin da ya yi. Gashi nan Bagon 'Yan Sanda suna mai manni domin sun ji daɗin abin da ya yi. Ɗalin Bata Isarka manni shi ma ga Bagon 'Yan Sanda na ya biyo shi domin